Assalamu alaikum wa rahmatullah. Update na Pi Network da suka fitar yana da muhimmanci mu fahimce shi. Inda a dunkule shi update ɗin yana magana ne akan abubuwa ƙwara uku. Na farko, ya yi magana akan migration da kuma second migration. Sannan na biyu, sun yi magana akan hanyar da pioneers za su ƙara gudun mining nasu. Sannan na uku, update ɗin ya yi magana akan Pi tokenomics, wato tsarin yadda rabon shi gamayyar supply na Pi ɗin ya kasance zuwa ga sashi-sashi daban-daban, tare da lissafin yadda su ake cirewa su core team adadin Pi ɗin nasu da yake a cikin abin da aka ware musu na supply ɗin gamayyarsa, wanda ake son sanin shin ya yake isa gare su, shin tare da su muke yin mining ɗin ko kuwa akwai yadda abin ke kasancewa. Wanda da wannan gabar za mu fara sharhi akan sa, ma'ana batu akan Pi tokenomics.
Yadda rabon total supply na Pi ya kasance a tsakanin bangarori. Nawa ne adadin total supply na Pi? Amsa, total supply na Pi shine Pi coins guda biliyan 100, ma'ana duka yawan Pi coins da muke da su a duniya su ne guda biliyan 100. Da rabon Pi ɗin guda biliyan 100 ya kasance, ma'ana da wa da wa aka rarraba coin ɗin? Da farko dai Pi ɗin guda biliyan 100 sai aka fara raba shi gida biyu, a inda core team suka tafi da guda biliyan 20, sai suka bar wa dukkanin community na Pi ragowa guda biliyan 80. Kun ga kenan core team suna da kaso 20 cikin 100, mu kuma community muna da kaso 80 cikin 100 na adadin total supply na Pi. Don haka shi ma wannan guda biliyan 80 ɗin, wato kaso 80, sai aka sake rarraba shi zuwa ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko shine a cikin Pi guda biliyan 80 ɗin sai aka ɗebe ko kuma aka ware guda biliyan 5 domin liquidity pool reserve. Ma'ana an adana ko kiyaye guda biliyan 5 domin liquidity. Sai ɓangare na biyu shine sai aka sake ware guda biliyan 10 domin foundation reserve. Ma'ana an adana guda biliyan 10 ne domin wata gidauniya, kamar tallafi da za a iya fitarwa a gidan marayu da sauran sashen al'ummatai masu bukata, ko kuma domin wasannin ƙwallon ƙafa, competition, tarurruka da dai sauransu, da wasu organizations haka, domin duk wata tafiya tana buƙatar organization da za ta tallafe ta. Sai ɓangare na uku daga cikin waɗanda aka karkasa musu wannan Pi coins ɗin guda biliyan 80. A ida idan ba ku manta ba, an cire guda biliyan 5 kuma an sake cire guda biliyan 10. Kun ga yanzu a cikin biliyan 80 saura biliyan 65. To don haka wannan biliyan 65 ɗin an ware wa al'umma domin a yi mining ɗin shi. Mining ɗin da ya riga ya gabata a baya da kuma mining ɗin da za mu zo a nan gaba, duka za mu yi mining ɗin ne akan wannan adadin na guda biliyan 65. A taƙaice dai wannan shine yadda aka karkasa Pi guda biliyan 100 zuwa ɓangare-ɓangare da dama. Sai abu na uku da za mu magana a kansa shine, shin ya tsarin mining na core team yake kasancewa? Amsa, the rate at which the 80% is mined is the same rate at which the 20% is released to the Pi core team. Ma'ana duk wani adadi da aka haƙa ko ya fita daga kaso 80 ɗin nan da aka baiwa community, to daidai ne yake da adadin da aka saka, ma'ana ko ya fita daga 20% zuwa core team. Bayani yana da ɗan rikitarwa, amma ga misali. Misali, idan mu pioneers muka yi mining na Pi ɗin da ya kai 5% daga cikin 80 ɗinmu, a inda 5% a cikin 80 daidai yake da Pi ƙwara biliyan 4. To don haka tun da mun yi mining ɗin kason da ya kai 5% daga cikin namu, to su ma core team exactly za su samu kason 5% daga cikin nasu, wato biliyan 20 da aka ware ko suka ware wa kansu. A inda 5% daga cikin biliyan 20 na Pi coin daidai yake da Pi guda biliyan 1.
Sannan ta ɓangaren migration a ƙarshe, haka ma lissafin yake tafiya, ma'ana sai pioneers nasu ya sauka a wallet, ma'ana an yi musu migration, sannan a nan ne su ma core team da kuma sauran ɓangarori da aka ware wa ban kamar liquidity pool da kuma foundation reserve, shi ma adadin yake fita automatically zuwa waɗannan wallet wallet ɗin da aka ware zuwa ga waɗannan ɓangarori. Ma'ana su pioneers in an tashi migration ana ɗiba a cikin 65% ɗin nan, to yawan abin da ya fita daga 65% ɗin ya shiga ɓangaren, ma'ana yawan adadin abin da ya fita daga 65% ɗin aka yi migration ɗinsa successfully zuwa wallet, to yanayin yawan abin da za a cire daga cikin 35% ɗin da ya rage a cikin total supply na Pi ɗin zuwa ga ɓangarorin da ya dace da shi.
Shine ɓangarorin: akwai na core team da suke da 20%, akwai na liquidity pool da yake da 5%, akwai na foundation reserve da yake da 10%. Wanda kenan yanayin yawan ƙarfin ɓangaren da percentage ɗin yake ja, yanayin abin da an tashi za a tura masa. Wannan shine a taƙaice game da batu akan Pi tokenomics.
Wannan shine, mune muku fatan alkhairi, sai an jima, bye bye.